Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 73. Na koma na zauna inda ya umarce ni, yana ɗaukar spoon ya ce, "One warning again, daga yau idan ina gidan nan ba na son ganin wannan takunkumin hijabin naki kamar zaki cin kasuwar ƙauye da ke." Na ce, "Ai ni ba don ka na saka ba, don Allah nake saka bina dama." Ya ce, "Kin makaro da wannan ɗakin, da wannan ɗakin zauna gidanku sai ki ta famar saka abinki, amma ba gidan Umar ba ka." Haushi ya kama ni ganin ya ƙura min ido yana jiran na cire hijab ɗin da ke wuyana. Dole na ɗan sa hannu na zare hijab ɗin daga wuyana gaba ɗaya sura na ya fito fili. Sai lokacin na ga ya fara cin abincin, ni kan na kasa, sai na ji ya ce, "Me kike nufi, ko dai da gaske kin yi barbaɗin ne a ciki wai?" Na ce, "Ban da gadon wannan, amma ban sani ba ko kuna yi a gidanku, shi yasa kake ganin duk mata haka suke." Ɗago kai yayi ya kalle ni ya ce, "Dakata, kada wutar ki kai ki ga zagin gidanmu yanzu. Na koya miki wayo a gurin nan." Shiru ne dan na san zai iya idan na ƙara magana. Na fara shan ɗan faten da na zuba a plate a hankali. Ban yi ko rabi ba na ji na ƙoshi, sai na fara jibin kawai ina wasa da shi a plate ɗin hankali. Yana kallon abin da nake, bai mun magana ba har ya gama ci. Na miƙe zan fara kwashe kayan, ya ce, "Shi yasa baki ƙiba? Oya maza ki cinye abincin nan kafin na zo na sure ki da shi yanzun nan. Dan baƙin ɓarna kin ga banza yasa kika dafa da yawa, kin ka ke san ba ci zaki ba." Na turo baki gaba na ce, "Ni fa gaskiya na ƙoshi don ban jin yunwa, saboda ba abin da na yi balle yunwa ya dame ni." Tsawa ya daka min yana faɗin, "Will you finish it, my friend?" Dole na ɗan fara turawa kamar zan yi amai, ga nauyi da kunya da suka cika ni lokaci guda. Ganin saura kaɗan ya miƙe ya bar gurin, na zaci fita zai yi, amma sai na ga ya koma saman kujera three-seater ya kwanta tare da ɗora ƙafar shi ɗaya saman kan kujerar. Kicin na shiga na wanke kayan da muka ɓata. Na ƙara gyara gurin da muka ci abinci, na juya zan shiga ɗaki na ji ya ce, "Waye ɗan gadin gidanki? Kina ɗaki ina falo. Ina maki gadin gida? Maza ki dawo nan ki zauna, mara kunya kawai." To, ta sabuwa. Na ce, "Ikon Allah, ni fa ba ɓoye babu ya bace dan na ga kana son mayar da ni kamar wata wacce ka sayo." Ya ce, "Amma ke yarinya ce ƙarama, ba a faɗa miki cewa sadaki na biya ba ne lakadan, ba bashi ba kika zo gidan nan ne ba wai. Don haka ina da right ɗin da sai abin da nake son za a yi min a cikin gidana. Idan kuma kin ce ba haka ba, sai na kira maman naki da ta ci kuɗin sadakin nawa ta zo nan ta bani abina yanzun nan. Dan ba zan biya kuɗina ba don buƙata na kuma akan a ƙuntata min a banza. Yadda na ce dole shi za a yi a gidan nan. Kin ji na faɗa miki daga yau." Haka da dawo falon na zauna ina jiran wani sabon cin mutuncin daga bakin shi kuma. Bai min magana ba sai wayar da yake ta bugawa ana kuma bugo mashi, wanda akasari murna ake mashi kan auren da ya. Sanyin AC da yayi yawa a falon ya sa na ɗan takure a guri guda har barci ya ɗauke ni a zaune ban sani ba. Jin kamar na yi barci a inda nake zaune ya sa shi juyowa ya ga ina barcin kuwa. Ido ya ƙura min har tsawon wani lokaci yana bin ko ina na jikina da kallo, har yatsun hannuna da ƙafa sai da ya ƙare masu kallo lokaci mai tsawo. Ni kan sai barci na nake hankali kwance, jin kamar an taɓa ni ya sa ni farkawa firgigit idon sha kaina. Na turo baki tare da gyara wuyana da ya min tsami. Na ce, "Ni dai in mutum yana maita maita ne ko shan jini, wallahi kurwa na ƙur a kan shi." Dariya ya ce, "'Yar ƙauye, ko na ƙara miki ƙarfin AC ɗin ne? Dan na ga kin ji daɗin hakan har da sakin baki kina barci." Na ce inda ba mu da shi ne a ɗakin uwata sai ka yi min gori da fin abin da ka yi abin kafin ka yi kuɗin. Daɗin abin kafin ka yi kuɗin ka ganta da shi. Ya ce, "Ai na san shi ya jawo ki yanzu, tun da can ƙauye babu shi an zo an samu na banza ana sha a nan." Na ce, "Dakata, wallahi gida gida ne, haka uba uba ne. Kada ka ƙara zagan min gidan iyayena ne ma." Ya ce, "Idan an zaga me zaki?" Na ce, "Rama." Na ce, "Na ma rama." Ai ko yayo kaina cikin Taku ɗaya duk yunƙurin miƙewar da na yi na gudu sai da ya cin min gurin. Nan ya matse ni saman kujera muna shaƙar numfashin juna, ya ce, "Kirama ɗin ina sauraron ki." Shiru nan ina faɗin, "Ka sake ni kawai mugu." Sai ƙara matse ni a ƙirjin shi yake yi, bai sake ni ba. Wani irin bugawa na ji ƙirjin shi na yi fal fal, gashi kuma bai sake ni daga jikin shi ba. Na ce cikin ƙarfin hali, "Mugu kawai, ka sake ni wallahi ko na faɗa wa mama cin amanar da kake min yanzu kuwa." Ya ce, "Go ahead, kira ta yanzu tunda baki da kunya. Ki faɗa mata na matse ki ko?" Sai da ya gaji dan kai shi ya sake ni daga jikin shi, na tashi da sauri na ɗaki ina faɗin, "Mugu kawai, ni bari ma na cire kayan nan dan sun haramta gare ni daga yau." Ya ce, "Wallahi duk kika cire kayan nan sai na tuɓe ki zigidir a gidan nan na gaskiya. Ke har wata mace ce can da kike ganin kamar kina da wani aji ne wai?" Ɗaki na koma na zauna a bakin gado, idanuwa na suka ciko da hawaye don takaici. Na ce a raina, me kullum yake nufi da faɗin wani har mace ce ni da za a gani a ji sha'awata ko me? Muryar shi na ji daga falo suna gaisawa da wasu, haka yasa da sauri na saita kaina, na san baƙi muka yi a gida. Ashe ƴan uwan mama ne suka zo gaida mu da kuma yi mana sallama, washe gari za su koma gida. Shi ya shigo yana faɗa min zuwansu tare da jamun kunna. Na saita kaina, in har na bari suka fahimci wani abu har na ja suka yi mashi faɗa sai na yaba wa aya zaƙi. Na fito ina murmushin dole, na ce, "Lamawa ku ne ashe? Sannun ku da zuwa." Maimakon na zauna saman kujera sai na zube ƙasa ina gaida su cikin girmamawa. Masha Allahu. Baba, kai kam wallahi ka yi dacen mata a rayuwarka, yarinya haka da ladabi. Yaushe yaran yanzu masu rawar kai za su tsaya yi wa sarakai surukai girmamawa haka? Baba, don girman Allah ka riƙe matarka da daraja, ku mutunta junanku, ku rufa wa kanku asiri a tsakaninku. Darajar miji shine na mata, yadda ka mutunta matarka haka duniya za su mutunta maka ita. Ke kuma Fatima, don Allah ba sai mun faɗa miki ba, don yaran yanzu boko ya sa kun san komai na rayuwa. Zamantakewar aure sai dai idan kun ƙi amfani da shi kawai. Don haka kin dai ga yadda uwarku take rayuwarta a gidanku, idan kin yi koyi da halin yayanmu da kika zauna da ita, babu wani rayuwar da zai gagare ki haƙuri a duniyar nan. Don haka yi na yi bari na bari, abin da duk mijinki bai so kin sani, don kun zauna guri guda gwargwado kin san halin shi ya san naki. Gaba ɗayanku idan kuka ba da kunya uwarku kuka tozarta ita da ta ga dacewar haka ta haɗa ku. Komai yaya bata ɓoye mana ba, komai yaya bata ɓoye mana ba na haɗin da ta yi a tsakaninku, kuma ku yanzu ba za ku taɓa fahimtar manufarta ba sai nan gaba. Don haka ku taru ku ba mara kunya, ku kashe ku bisa a tsakaninku, ba komai ne ma ita yayin sai ta ji shi ba a tsakaninku. Duk abin da za ku yi ku ɓoye sirrin aurenku tsakaninku don gujewa shiga wani hali. Kai kuma baba, don Allah duk wani abin ƙuruciya da aka yi sai a bar shi a matsayin ƙuruciya ne, yanzu ka kai ga tara iyali. Nan zuwa baɗuwar haka in Allah ya kawo rabo sai mu ga mun dawo taron suna gidan nan kuma. Nan dai suka yi mana nasiha mai ratsa jiki, suka zauna nan tare da ni sai dare suka koma gida. Muka yi sallama cewa ba za su dawo ba kuma. Har ƙofa na raka su suka tafi suna ta mana fatan alkhairi da samun zuri'a ta gari. Suna wucewa na koma ciki, wanka na yi tare da sallar isha'i, na zauna ina zikiri. Na ji dawowar shi gida tare da rufe ƙofar gidan. Hakan ya sa ni sanin ba zai fita ba ko ina kenan again. Ganin shi na yi tsaye da farar leda a hannun shi, na ɗago kai na dube shi, ban san yaya aka yi ba. Na ji bakina yana mashi sannu da zuwa a lokacin. Ledar ya miƙo min ya ce na dafa mishi Lipton ɗin da ke cikin ledar, naman kuma na kai mai falo saman dining zai fito ya ci. Inda ya ajiye min sai da na shafa na miƙe zuwa yin abin da ya sa na fara dafa ruwan Lipton ɗin ba tare da na tsaya karanta koma ko na maye ba. Na fito na ajiye mai naman da zafin shi a tebur tare da ruwan da drinks mai sanyi. Ina kicin na ji fitowar shi falon, ya zauna ya fara cin naman da na ajiye mashi, sai da na juye ruwan ga wani ɗan ƙaramin flask na haɗo da cup da na nufo falon, yana zaune yana cin naman shi. Hankali kwance na ce, "Ga shayin na dafa." Ya ɗago kai ya ce, "In jin baki zuba suga ba a ciki?" Na ce mai a'a, haka na dafa don ban san ko na meye ba. Da hannu ya nuna min na ajiye a nan, ina ajiyewa na jiya zan shige yake cewa, "Ke ba za ki ci naman ba ne?"
Na ƙoshi, na bashi amsa a taƙaice. Ce, me kika ci? Ban fa son shegen gardamar nan naki, ki ja kin ji na faɗa miki. Na ce na ci abinci da su mama, na ƙoshi ɗazun kafin su wuce, don sai da na yi musu girki suka ci da yamma. Bai ce min komai ba, na juya na shige. Na zaci da ya gama zai shiga ne, amma sai na ji ya kunna TV da ke falon. Ko da ban fita ba wasan ƙwallo ake yi a TV. Na ce bismillah Allah, na zo gidan masu yi. Ni dai har barci ya kwashe ni ban san lokacin da ya shige ba, sai tsakar dare na farka na ji shiru, na ƙara jan bargona na gyara rufe jikina da kyau. Haka muka ci gaba da rayuwa a gidan zaman doya da manja, ba wani abin da ke shiga tsakaninmu, sai in yana buƙatar wani abu zai shigo ɗaki ya faɗa mini. Sai dai a nawa ɓangaren ina hankalina a tashe yake, don ina ganin ba zan iya cika alƙawarin mama ba a kan shi, don a halin yanzu ban san wani rayuwa ma yake ciki ba a gidan. Suna nan sunan muna gida ɗaya ne kawai da shi. Satin mu 3 da aure na gama komai, gashi hutunmu ya kusa ƙarewa. Za mu koma school wani satin. Sai ganin shi na yi ɗakin. Lokacin ina kwance na kifa cikina a saman gado ina sauraron kira a waya na, kaina babu ɗan kwali, na ɗaure gashina da ribon ta baya. Ganin shi ya shigo ya sa na saurin lalubo ɗan kwali na na ɗaura a kaina. Kallo na kawai yayi ya basar kamar bai san me nake yi ba. Ya ce, ke, na zo na faɗa miki ne yau da daddare zan koma gurin aikina, don haka sai ki faɗa min abin da kike buƙata a sayo miki idan na fita. Na ce bani buƙatar komai, sai dai Monday mai zuwa za mu fara school insha Allah. Ya ce gashi ke baki iya mota ba, balle na bar miki mota na ki amfani da shi, sai kuma idan wani direba zan samu ya dinga kai ki. Na ce ai ko da kake ɗauka ta 'yar ƙauye ba wai doluwa nake ba yadda kake tunani, dan ni mota kuma yanzu sai dai na koya wa wani tuƙi. Fatan kawai yanzu Allah ya hore min yadda ya hore wa kowa, na samu nawa na kaina insha Allahu. Kallon mamaki yake min kamar zai yi magana, sai kuma ya shiru kawai ya fita daga ɗakin. Duk da na ce komai akwai shi a gidan, amma sai ga kaya niki-niki mai gadi ya shigo da shi, wanda kusan 'yan kayan lashe-lashe ne a cikin kwalaye. Sai da ya wanka ya fito, ina kicin ina girka abincin dare. Ya zo bakin kicin ɗin ya tsaya yake ce min, zancen motar da muka yi ɗazun na bincika, Maryam ta faɗa min ke gwana ce, don ke ce ke jan ku zuwa school, don haka ga mota na nan zan bar miki ki fara amfani da ita kafin na duba wanda ya dace a sayo miki. Ni zan shiga gurin Maji na yi musu sallama kafin dare ya yi min. Sai ji na yi na ce ni da wa zan zauna cikin wannan ƙaton gidan haka? Ya ce ke da wa kika zo gidan nan dama? Baki san gidan yadda yake ba ne kika shigo kai tsaye? Shiru ne na ce to don Allah ko na roƙa ƙanina Musa ya zo ya zauna da ni kafin ka dawo. Ya ce no, kada ki fara min tarkace, ina ma laifin ki ce na ce Amira ta zo ta zauna da ke har na dawo. Na ce amma kana ganin ita anti za ta yarda ta zo gidan nan saboda ni kuwa? Gidanki ne ko gidana? Amira fa 'yar uwata ce, kada ki manta da hakan, don haka ki bar ni da tsari na kawai. Ya juya ya fita. Na ce oh Allah, ka kawo ni gidan gwamna kai da sai da Obe da Rose kawai ba jin views ɗin mutum. Ya samu mama zaune falo tana zaman kaɗaici na rashin mu tare da ita. Bayan mun gaisa take tambayar shi lafiya na, ya ce ina lafiya ƙalau. Ta ce da fatan dai ba wani matsalar komai a tsakaninku ko? Ya ce haba Maji, matsalar me kuma dai? Ni na ma zo ne miki sallama, yau zan tafi Spain ne. Muna da wasan da za mu buga, har Argentina zan tafi, ina ganin kuma zan kwana 2 a can idan na tafi. Da sauri mama ta ce ita matarka da wa za ta zauna tsawon wannan lokacin haka da kake faɗi? Ya ce dacewa ne ko Amira za ta koma can har na dawo, amma ita kuma na ji tana faɗin wai ko za a ɗauko mata ƙaninta ne a gida. Sai dai na kashe wannan magana don ban yarda da yaran ƙauyen su zo su zauna min a gida ba su yi min ɓarna. Kana da hankali kuwa? 'Yan ƙauye kan tun da ka ɗauko ɗiyarsu ai ka shiga ganin su kenan a gidanka.
Ina yaron ƙaninta ne, uwarsu ɗaya, kuma ba wani babba ba ne can fa. Shi yaron kuma ma ita wannan malalaciyar idan ba kwanciya ba me za ta yi a gida? Amma shi yaron ko wani aike ne ko aiki ai za ta iya saka shi ya mata ko? Kada fa ka ce za ka hana ta zumunci da 'yan uwanta tun yanzu, dan su ne gatanta. Masu sauraro, ma da kashi na gaba.